Wallahi al'azim, suna gama kashe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cikin Madina ya miƙe ya ce: "Qutila Khubayb ibn Adi. Malaika Jibril ya sauka ya gaya mun an kashe Khubayb dan Adi. Fa aina Usama? Ina Usama bin Zaid?" Ya ce gani. Ya ce kwanto dokinka. Ya kwanto. Ya ce ka kama hanya ka tafi daji wuri kaza, ka je za ka ga gawansa a tsire a jikin abin da suka tsire, ka ciro shi ka kawo, ba zai walakanta ba. Usama ya ce na zaburi doki na, tunda Annabi sallallahu alaihi mun kwatance na gane wurin. Ya ce a sukwane haka na fita da doki na, zan je in ɗauko gawan Khubayb ibn Adi. Ya ce ina zuwa sai na gan shi a sama a tudu a tsire, sai na ɗaura doki na don kar ya gudu, sai na kama na hau saman inda yake, zan sa hannu in kwance shi, sai na ji wani irin ƙara a bayana, irin ƙaran da bai kamata a ce na ji shi ba dan ni kaɗai ne a wurin. Ya ce da na juyo da kaina sai ban ga komai ba. Ina dawo da kaina, ya ce sai na nemi gawan Khubayb ko sama ko ƙasa na rasa ta. Ya ce sai hankali na ya tashi, na rasa ya zan yi. Annabi sallallahu alaihi shi ya mun kwatancen wurin nan, kuma ya ce in ɗauko shi, kuma na zo ɗin kuma na gan shi, to me zan koma in faɗa mishi? Na zama maƙaryaci kenan. Ya ce haka na dawo Madina jikina a sanyaye. Ina zuwa Annabi sallallahu alaihi na gani na sai ya murmushi, sai ya ce ka je ka gan shi, ka ɗaura abin hawanka, ka hau za ka kwance shi, ka ji ƙara a bayanka, ka juyo kafin ka dawo da kanka baka gansa ba. Ya ce fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, fansanka uwana da ubana, wallahi haka ya faru. Ya ce to mala'iku suka ɗauke shi, jana'izanta ta fi ƙarfin a yi sa a wurinku. Mala'iku suka ɗauke shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an nuna min Khubayb ibn Adi sun sara hannuwansa guda biyu, ko shi ko Mus'ab bin Umair, yana tashi ya sauka a gidan aljanna inda ya ga dama. Allah ya ba sa.